Na'am. A nan shi ya kawo in tambayar da zan yi maka cewa mahaifinka ana ce mai Sheikh Ibrahim Muhammad mai tafsiri. Me ka tasirantu da shi wanda har yanzu kake ganin cewa shi yake ƙara maka ƙwarin gwiwa kuma yake maka tasiri wajen tafiyar da harkan da'awa a yanzu haka?
To, da yake ba mu zauna da shi sosai ba, muna yara Allah ya masa rasuwa. Amma abokansa da almajiransa waɗanda suka zauna da inda yake karatu har yanzu unguwar na nan a cikin Fage, inda ake kira Layin Zakara Mai Neman Suna, wajen tsohuwar tashar kuka, wanda aka mai da shi gidan Triumph daga baya. To a nan tun kafin yaƙin basasa a nan yake karatu, tun ana sa fitilan mantir. Ka fitilan mantir wacce ake buga mata iska ɗin nan, ta gas ɗin nan, wacce ake sa mata kananzir da abin nan. To a lokacin yake tafsiri duk ranar Alhamis da ranar Litinin yake yin tafsiri a nan. Yanzu da yawa a cikin Fage akwai almajiransa, sukan zo in na je karatu Fage mu zauna mu ta hira, suna gaya min irin gwagwarmayar da suka sha, yadda karatu yake da da wahala. Suka ce akwai Malam Ibrahim Mai Zabura, akwai wani Malam Yahaya Mai Dal, akwai daga baya kuma su Ƙala Rawi suka taso. Dan shi ma Ƙala Rawi da yake gidanmu yana kusa da gidansa, shi ma haka nakan je mu ta hira, yana gaya min cewa ai babanka sun sha gwagwarmaya, sun sha ɗauri, an ta ɗaure su. Ce wani ɗauri da aka yi mana a Lakwaja, muna zuwa muka tarar da su an fara kai su kafin a kawo mu, da su ne manya. Ya ce amma abin da ya sa aka daina kama shi, yana da wani aboki, shi abokin nasa soja ne, yana Jaji. To lokacin da za a tafi yaƙin basasa 1966, sai aka ce ana neman malamai waɗanda za su dinga yi ma sojoji wa'azi a lokacin yaƙin basasa, kada su dinga kashe mutane ba ƙa'ida, kar su dinga wasoso, kar su dinga rashin ɗa'a, kuma lokacin sallah a dinga koya musu sallah. To shi wannan sai ya ba wa shi mahaifinmu takarda, sai ya tafi wannan yaƙi a matsayin limamin sojoji. To da aka gama 1969, sai aka ba shi takarda ta shaida cewa sojoji sun ba shi shaida cewa yana cikin waɗanda suke kamar limamansu kenan. To wannan takardar da ya samu, duk sanda aka zo aka ce ina lasin ɗinka na wa'azi, sai ya nuna ta cewa gashi na je na ma sojoji wa'azi ma, gashi takardar da suka bani a matsayin shaida. Saboda haka sai zama wannan takardar da ita ya dinga amfani yana yin wa'azi. Daga nan aka daina kama shi. To sun tarihinsu ya nuna su kamar yadda muka tarar akwai ƙaninsa Malam Hassan. Shi gaba ɗaya ma ya tashi daga Najeriya ya koma Fallomi a can yankin wajen Salon. A nan ya zauna yake ya kafa makarantar Alƙur'ani yake koyarwa. Shi kuma ɗayan Malam Musa, shi kuma yana Haɗeja. Ɗayan kuma akwai Malam Jallaba. Shi ma yana da makaranta da almajirai. Yanzu haka akwai 'ya'yansa ma suna da tsangayu daban-daban da suka buɗe.
Masha Allah.
To haka kuma akwai malamai haka da suke zuwa ɗaukan darasu gurinsa. Sannan an tashi kuma za a yi Jalalaini. In aka yi darasu da safe ko a yi darasu da yamma, daga nan a yi Jalalaini, a yi Risala, a yi kaza. Daga nan kuma sai kuma sau biyu yake musu tafsiri a sati. Ranar Alhamis bayan an yi sallar Isha za a je a yi tafsiri. Haka bayan Litinin shi ma an yi sallar Isha za a tsaya a yi tafsiri. Daga nan kuma sai ɗauko jakarsa tun kafin a yi gadan nan ta Triumph, ana kiran Kwarin Gogau. To ta nan yake tsallakowa sai ya shigo ta 'Yan Awaki, sai kuma ya shigo ta Ƙoƙi, sai ya biyo sai ya taho gida.
Ya salam.
Lokacin ba mota ma ba ta yi yawa sosai ba.
Allah sarki. Ta yi malam, lura da cewa ba ka rayu da shi sosai ba, zan ce a wajen wa ka fara karatukanka na littattafai? A wajen wa ka fara? Shin wajen ɗaliban shi ne haka da suka taso?
Akwai abokansa irin su Malam Iliyasu Gwammaja. Akwai kuma almajiransa irin su Malam Umaru Ɗan Tsoho da su Malam Bahaɗeji da kuma wasu daga cikin malaman. To dama yana musu wasiya cewa shi fa 'ya'yansa don Allah ko ya rasu, kuma ya gaya mahaifiyarmu da kakanmu cewa ko ya rasu don Allah shi da 'ya'yansa su yi karatun addini. Dan caye ma da ka a samu a boko. Sai da aka yi abokansa suka yi ta rigima kafin wasu a samu a firamare suka ƙi yarda. Cewa su abin da Malam Ibrahim ya musu wasiya, 'Ya'yansa kar su shiga komai ko kasuwanci ko wani abu sai sun yi karatun addini.
Sai addini.
Ya ce aƙalla mutum sai ya rubuta Alƙur'ani, sai ya yi satu, sai ya yi satu, ya sha fari, an ba shi dama ya rubuta Alƙur'ani, ya kai malamai sun duba.
Ya salam.
To daga nan ya san duk rigimar duniyar da zaka shiga Alƙur'ani ya zauna. Sannan a yi karatun littattafai, karatun zaure.
Ya salam.
So da haka duk abin da za mu shiga sai su zo su ce ai su ga abin da malam ya ce musu. Malam ya ce musu 'ya'yansa lalle su karatun Alƙur'ani. So wannan yasa dole muka aje komai, ba ma kasuwanci, ba ma komai sai wannan karatun. Kuma su ma sun ba da gudunmawa sosai. Ka san da akwai zumunci. Idan mutum ya bawa abokansa ko almajiransa 'ya'yansa, 'yan uwa za ka ga an riƙe maka su.
Ana riƙe amana.
Kuma abin da kai wasiya ɗin nan za a riƙe shi da kyau. Cewa ga abin da ya wasiya.
Sawa'un ko da kana da abu hannu ko ba ka da.
Ko ba ka da shi, ai da zumunta ake da son juna, babu kowa ɗan kowa kowa ne.
So suna ganin cewa yanzu
Kuma mun ga wannan a unguwarmu cewa akwai gidaje sun fi 10 wanda za ka ga duk da safe za a kawo mana abinci, da rana za a kawo mana abinci, da daddare.
Ya salam.
So da an ɗauka mu gidaje ne na marayu kuma gidan malamai ne, ga gudunmawar da suka ba su, suke musu limanci, su suke musu jana'iza, su suke musu yanka ragunan suna da ragunan sallah, su suke musu wa'azi, su suke musu sadakoki da sauran abubuwa.
Hidima.
Saboda haka idan malami ya rasu za ka ga duk masu arziki a unguwar. Ba na manta lokacin gidan Alhaji Bala Mai Yafi, da gidan Alhaji Sani Musa, da gidan Alhaji Shitu, da gidan Alhaji Iliya, da gidan Alhaji Bala Soket, da wasu da duk masu arziki ne a unguwar. Za ka cewa da safe za a kawo mana abinci, da ranan sun yi abinci za a kawo mana, da daddare sun yi abinci za a kawo mana. Saboda haka akwai ƙarfafawa. Kuma duk abin da za wasu ma za su yi wa 'ya'yansu ɗinki sai su haɗa da mu.
Sai a haɗa.
Ai mana ɗinki a ce 'ya'yan Malam Ibrahim ne.
Ya salam.
Saboda haka wannan ya saboda shi sa in uba ya abin kirki sai ka ga ya bi 'ya'yansa. Da an ce ai ɗan Malam Ibrahim ne mai tafsiri, a ce "Ah, ɗan gidan Malam Ibrahim mai tafsiri ne."
Sai ka ji ana tausayi. Ya salam.
Eh, ya ce "Ah, ai mu almajiran babanka ne ko ai muna jin wa'azin babanka." Lokacin ba a ɗauka. Akwai wanda yake gaya min ya ce akwai lokacin da muka je wajen wa'azin mahaifinka. Yake cewa wata rana idan alkiyama ta kusa tashi sai ka sai buhun gero sile.
Sile, sile.
Eh, wani ya ce inna sile, aka dinga su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sile. Ana ta mamaki. To yanzu ka gane, yanzu sile ba ma magana sai ba ma wani abu da zaka siya da sile yanzu babu shi.
Yanzu kam ba maganar shi babu shi. Eh.
Kaga yanzu fura ma za a ɗora maka a cikin leda ma sai ka biya naira 200 ko ɗari biyar.
Ƙwarai sosai kuwa.
To saboda haka irin tasirin wa'azinsu da karantarwarsu ta yi wa mutane da yawa tasiri, ta sa musu son addini da son karatun Alkur'ani da kuma tarbiyya da mu'amala. Har shi ma akwai wanda yake gaya min ya ce ai kai baka sina ba, ai shi Alhaji Almu kakanka na wajen mahaifiya ai almajirin shi mahaifinka ne. Ya ce an tashi karatu lokacin ma matarsa ta rasu kawai sai suka koma gefe sai ya ce masa ai na baka 'yata.
Allahu akbar.
Ya ce daga nan kawai sai aka wuce ɗaurin aure.
Ba wani abun nan kawai shi ke.
Ba wani kawai aka wuce kawai aka ɗaura aure.
Ya salam. Irin irin yana eh.
Ya ce saboda haka ya ce yadda sahabbai suke za ka ga yanzu ka ɗauki halifofi guda huɗu za ka ga sun aura daga annabi guda biyu, biyu kuma annabi ya aura musu.
Ya aura daga gare su.
Ya aura biyu, ya aura daga biyu. Ya auri 'yar Sayyidina Abubakar, ya auri 'yar Sayyidina Umar, ya ba Sayyidina Usman, ya ba Sayyidina Ali. To da za ka ga in an daɗe ana guri ɗaya, to daga cikin abin da ke ƙara ƙulla zumunta da son juna shikenan sai ko ku auri 'ya'yan ko kuma ku haɗa 'ya'yan ku aure.
Ya salam.
Ko za ka ga da ai aure ma mafi yawa a majalisa ake yanke shi. Kai ba kana da 'ya ba?
Kawai eh.
Kai ba kana da ɗa ba? Sai a ce mun ba su juna.
Ba tare da ma sun sani ba eh.
Eh, ya yi kenan har abada a zauna.
Kuma abun ya tabbata.
Iyaye su suke yanke ya za a yi aure. Shi za ka ga auren da akwai zumunci, akwai tausayi, ga daɗewa, ga ƙarko. Kawai abin da za ka ce babu irin ce a ce an yi soyayya ɗin nan an yi waye. Amma dai akwai biyayya, akwai ladabi, akwai girmama iyaye, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Amma malam za ka ga maganar da ka faɗa cewa mun san juna abokina yana da 'ya ko kuma yana da yaro a haɗa 'ya'yan aure. Yanzu wasu suna ganin cewa idan aka yi wannan haɗi yakan kawo irin reni haka da rashin me za a ce rashin ƙima tsakanin shi abokin da kuma wanda aka aurar tsakaninsu. Me za ka ce akan wannan?